Shugaba Donald Trump na Amurka zai gana da takwaransa na Siriya sa'o'i bayan matakin janyewa ƙasar muggan takunkumai. Gwamman fararen hula sun halaka sakamakon tagwayen hare-haren a Isra'ila a zirin Gaza. Matsin lambar 'yan adawa da masu zanga-zanga sun tilasta wa Firaministan Peru yin bankwana da mukamansa. Nan gaba a yau, shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Siriya Ahmad al-Shara za su yi ganawar keke da keke, sa'o'i bayan sanar da matakin janye takunkuman karyar tattalin arziki da aka lafta wa Siriya shekaru da dama. Trump da ke ziyarar aiki a yankin Gulf ya sanar da matakin soke takunkuman ne a jiya a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya. Yana mai bayyana cewa hakan zai ba wa Siriyar damar haskawa da sake tsintar kanta a cikin wani yanayi na sabon numfashi. Daman dai ƙasashen duniya da dama, ciki har da nahiyar Turai, sun rangwamta wa tsauraran matakan da suka ɗauka a kan Siriyan na karyar tattalin arziki don bayan da shugaba Al-Shara ya kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamban bara. Tuni ma dai al'ummomi a manyan biranen Siriya suka kwana suna kaɗe-kaɗe domin nuna murna da kuma jin daɗin matakin Amurka, wanda suke fatan ganin zai sake saka su sabuwar rayuwa. Isra'ila ta ce dakarun tsaronta sun yi nasarar daƙile wani mummunan harin makami mai linzami da aka kai mata daga Yemen. A cikin wata sanarwar da ta fitar a ɗazu, gwamnatin Tel Aviv ta ce garkuwar sararin samaniyarta ta yi nasarar ne bayan da ta jima tana kaɗa ƙaraurawa, a daidai lokacin da makamin mai linzami da aka cinno daga Yemen ya doshi shiga ƙasar ta Isra'ilar. Amma kuma ya zuwa yanzu nasarar ta daƙile, wato nasarar da aka yi bata kai ga tabbatar da yin illa ba. Sai dai kuma ya zuwa yanzu Isra'ilar bata yi wani ƙarin haske kan wannan nasarar ba. Wannan dai ba shine karon farko da Isra'ila ke zargin 'yan tawayen Houthi masu samun goyon wato goyon bayan Iran da yunƙurin kai masu farmaki. Amma dai ƙaddamar da shirinta na kakkaɓe mayaƙan Hamas a zirin Gaza, shirin da mayaƙan Houthun suka yi Allah dare da shi. Aƙalla Falasɗinawa 29 ne suka kwanta dama sakamakon wani harin Isra'ila da ta kai a sanyin wannan safiya a kudu da kuma arewacin zirin Gaza. Ma'aikatar tsaron jama'ar Falasɗinu ta ce ko baya ga waɗanda suka mutun, wasu gwammai sun jikkata, ciki har da ƙananan yara da kuma mata, sakamakon tagwayen har-haren biyu. Kakakin ma'aikatar Mahmud Basal ya ce baya ga farmakin, an kai shi ne a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewaci, inda mutanen 25 suka mutu, a inda harin kuma da aka kai ɗaya ya doshi kudancin wato zirin Gaza a yankin Khan Yunus. Rikicin Hamas da Isra'ila dai ya laƙume rayukan ɗimbin jama'a, musamman ma fararen hula, tambayar da gwamnatin Isra'ila ta ƙudiri aniyar kakkaɓe mayaƙan Hamas da suka kai mata farmaki a watan Oktoban shekarun da suka gabata, tare da kashe gwammai da kuma garkuwa da Isra'ilawa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Luiz Inacio Lula da Silva na Brazil ya sanar da aniyarsa ta yi wa takwaransa na Rasha Vladimir Putin magana kan ya halarci taron sulhun da ake shirin somawa kan yaƙin Ukraine da take yi da Rasha a ƙasar Turkiyya. Mr. Da Silva da ke magana a wani taron manema labarai a wannan Laraba a birnin Beijing ya ce zai sanar da takwaransa Putin irin romon da ke da akwai na halarta taron da ake shirin yi, kana ya haɗa ido da takwaransa Vladimir wato Volodymyr Zelensky domin tattaunawa kai tsaye ita kaɗai ce ka iya kawo ƙarshen rikicin. Kalaman shugaban na zuwa ne a yayin da ake hasashen tattaunawar gobe, sai dai kuma har kawo yanzu fadar Kremlin bata fito ta bayyana ko cewa shugaba Putin zai samu zarafin zuwa ganawar ba. Ganawar da ya tuni Zelensky ya sanar da cewa zai halarta a birnin na Turkiyya, kana ya gayyaci Donald Trump, shugaban Amurka, da ya kasance a wurin, sai dai kuma Trump ɗin ya sanar da cewa sakataren harkokin wajen Amurka ne zai wakilci ƙasar. Ana zargin Peru ta sake fadawa a cikin wani wadi na tsaka mai wuya na rikicin siyasa bayan da Firaministan ƙasar Gustavo Adrianzen ya miƙa takardar murabunsa a wannan Talatar. Gidan talabijin ɗin ƙasar Peru ne ya sanar da matakin na murabus ɗin Firaminista Adrianzen da ke kan karagar mulki watanni 12 kenan da suka gabata.
Sai dai kuma rikicin siyasa ya ɓarke a tsakanin gwamnatinsa da ɓangaren 'yan hamayya. A wannan Larabar ce ma dai ake sa ran majalisar dokoki ta kaɗa ƙuri'ar tsige firaministan bisa abin da masu hamayya da gwamnatinsa suka kira rashin iya jagoranci, lamarin da ya tilasta ɗimbin masu adawa da gwamnatin fitowa yin zanga-zanga. Kuma sauraro, labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za ku ji cewa a ni ƙoƙari na rage raɗaɗin rayuwa a tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani sabon shiri na rage farashin magani a tsakanin al'umma. A ƙasar Uganda kuwa, a yayin da dokar haramta auren jinsi ke cika shekaru 2 da kafuwa a cikin wannan wata, wasu iyayen mata ne suka fito da wani sabon yunƙuri na kare 'ya'yansu. Muna tafi da wasu ƙarin rahotanni a cikin shirin, tamma yanzu bari mu fara da batun Najeriya da sauran iyakokinta. Da gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin buɗe iyakokin ƙasar domin baiwa al'umma damar shigo da kayayyakin abinci daga ƙasashen ƙetare da nufin sauwaƙawa al'ummar tsadar rayuwa. Akan hakan ne wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya je iyakar Jibiya da jamhuriyar Nijar ta ɓangaren jihar Katsina domin ganin yadda halin da ake ciki a yanzu. Ga rahotonsa.
A wannan iyaka ta Jibiya akwai zirga-zirgar motoci masu shiga jamhuriyar Nijar daga Najeriya da kuma masu shiga Najeriya daga jamhuriyar ta Nijar. Amma sai dai mafi akasarin motocin masu ɗauke ne da fasinja, ba kayan abinci ba kamar yadda al'umma ke sa rai. Tun bayan umarnin mahukuntan Najeriya na ba da damar shiga da kayan abincin. Abbas Sani Jibiya wani ɗan kasuwa ne a yankin.
Shugaban ƙasa ya sha ba da umarni ce boda buɗe take, za a iya shigowa da abinci da sauransu, sai dai mu ji can a kudu. To amma har ga Allah mu dai har yanzu a nan dai bodar Jibiya da na sani, duk wani abu da ya shafi dangin abinci babu wani abin da ake yi ma duti. Kama daga kan shinkafa, taliya, makaroni, hamsa, kuskus da sauransu, dukkan wani abu da zaka gani in dai har ka gan shi ya shigo ta ƙasar nan, to gaskiyar zance ta ɓarauniyar hanya ya shigo.
Sai dai Abbas ya ce akwai wasu ƙayyadaddun kayayyaki da ake shiga da su Najeriya tuntuni, kuma har yanzu ba a daina ba.
Idan mutum ya taho da atamfa, abin da ya shafi shadda, sweet da sauransu, zai iya bi kan normal official hanya ya musu duti kuma ya fito da su daga Nijar.
To ko ana shiga da kayan abincin a iyakar Kwangolan da jamhuriyar ta Nijar a yankin Daurar jihar Katsina? Abdu Abdu Mai Aduwa wani ɗan kasuwar yankin ne.
Babu wata dama da aka bamu mu dai a yankinmu nan boda ta Kwangwalan. A shigo da abinci officially ko a fita da shi officially babu. Kai baka san ba ma mu a nan boda ba mu sani ba mu a Najeriya muke ko a jamhuriyar Nijar.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya irin su Sula Dudu Ƙofar Marusa na ganin idan har aka ba da damar shiga da kayan abincin, to ko shakka babu za a taimakawa talakawan ƙasar, amma matsalar ita ce an kasa aiwatar da abin da ake faɗa.
Idan da gaske suke buɗe bode, to ya kamata su buɗe domin duba da halin da al'umma suke ciki, yunwa da tsadar rayuwa da fatara. Yanzu ana cikin rani wanda idan ka kalla masara cewa ake tana saukowa, ga wanda bai saye yake ji a baki kenan, amma kullum ka je kasuwa ƙara take. Shinkafa tamu ta gida ita ma ƙara take, nema take ta taddo ta wajen. To idan har da gaske suke yanda mahukuntan Najeriya sun kalli cewa ya dace su buɗe boda, to ya kamata su buɗe bode domin mu samu sauƙin rayuwa. Amma ba su riƙa ba mu labari da baki ba, an buɗe boda, amma shi kwastam ba inda ya ga takarda da ta bashi sakula cewa ya bari in ka zo wucewa da kaya ka wuce. Shigowa abincin zai sa a samu karewa abincin.
Iyakokin Najeriya dai sun kasance cikin matsatsi tun lokacin da tsohon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin rufe iyakokin baki ɗaya. Bugu da ƙari, juyin mulkin jamhuriyar Nijar kuma ya ƙara ta'azzara matsalar sakamakon tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To a wani ƙoƙari na rage raɗaɗin rayuwa a tarayyar ta Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani sabon shiri na rage farashin magani a tsakanin al'umma. Daga Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ga wakilinmu Ubale Musa.
Ko bayan batun ɗami dai, damuwa ta farkon fari a zuciyar miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya dai yana lamba tuna magani cikin ƙasar da kikalan ƙarawa cututtuka daban-daban a halin yanzu. Kuma kama daga maganin zazzaɓin cizon sauro zuwa hawan jini da ma cutar sukari dai. Najeriya ta kalli hauhawar da ta kai kusan kaso 300 a cikin farashi na maganin.
Tun bayan rushe darajar naira ta ƙasar shekaru guda biyu. Abin kuma da ya ɗauki hankali na masu mulkin tarayyar Najeriya da ke tunanin mafita cikin batun na magani mai tasiri. Kuma cikin wani sabo na shirin da Abuja ta kaddamar, gwamnatin za ta jefa hannu da kila ma kafa wajen saye na magani na cutuka da daman gaske. Shirin na Medipool zai kalli Abuja saye na magani a kai tsaye tare da sayar da su asibitoci na gwamnati na ƙasar, duk a cikin neman rage tsada da kila tabbatar da ingancin su. Farfesa Muhammad Ali Pate dai na zama minista na lafiyar tarayyar Najeriya.
Gwamnatin tarayya za ta yi amfani da kuɗaɗen da ke saya na magani ta yi ciniki da masu ƙirƙiro da magungunan don a rage farashin su, sannan kuma a tabbatar da ingancin su da kuma rarraba su ta hanyar asibitoci na mataki na farko da kuma manyan asibitocin gwamnatin tarayya wa talaka ya samu sauƙi, sannan kuma masu yin wa'annan magunguna a Najeriya su zamanto su ma sun samu kasuwa. Ko ciwon hawan jini ko ciwon siga ko ciwon malaria, ya zamanto ɗan Najeriya zai samu wannan sauƙi, sannan kuma tabbatar da tantancewa wannan magungunan zamanto cewa masu alfanu ne, suna da ƙwari, suna da kyau, sannan kuma kuɗin su bai kai wanda ake shigowa da su da ƙasar waje ba.
Ko bayan batu na sauƙin aljihu, ana kuma kallon shirin na iya taimakawa tantance inganci na magani a tarayyar Najeriya. Ƙasar da sama da kaso 80 da ɗoriya na maganin ke zaman na waje da aka shigo da su daga ƙasashe na kudu maso gabashi na Asiya. Najeriya dai ta ɗauki lokaci tana fuskantar rigimu na maganin jabu da suka cika kasuwanni na ƙasar, kuma ke kawai zuwa asara ta rayuka mara adadi. To sai dai kuma da kamar ya iya kawai zuwa tasiri na shirin a shaguna na maganin da ke ruwatse a ko'ina cikin ƙasar a halin yanzu. Da dama a tsakanin al'umma ta ƙasar da na dogaro da shaguna na maganin wajen neman sauƙi, maimakon ziyartar asibitoci na gwamnati na mafi yawa na lokuta ke kukan babu magani. Farfesa Bala Muhammad Audu dai na zaman shugaban ƙungiyar likitocin tarayyar Najeriya. Kuma ya ce da kamar wa iya kaiwa zuwa nasarar shirin a shaguna na maganin da ke unguwanni a ƙasar.
Tasirin da wannan zai yi shine a tabbatar asibitoci na gwamnati sun saukar da kuɗaɗen wayannan magunguna cikin abin da ake kira IGR ɗin da asibiti suka yi generating, sun siyo magunguna kuma suka karya farashinsa, ko kuma ita gwamnati ta saya a hannun kamfanoni da suke yin magunguna a Najeriya ko na waje ma.
Najeriya dai yana zaman ta kan gaba zazzaɓin cizon sauro da kila hawan jini a duniya baki ɗaya. Kuma a bara kaɗai dai, alga misali, ƙasar ta asarar ta kai kusan dala Amurka miliyan 2,000 sakamakon tasirin zazzaɓin cizon sauron da kan kwantar da kusan kowane ɗaya cikin huɗu na 'yan ƙasar a shekara. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har wa yau muna tarayyar ta Najeriya, inda gwamnatin jihar Benue ta bayyana ƙudurin samar da motocin tasi masu amfani da hasken rana guda 500 a wani mataki na sauƙawa al'umma matsalolin da suke fuskanta wajen sufuri. Wakilinmu Abdullahi Mai Dawa Kurgu ya ce zuwa yanzu gwamnatin jihar ta ƙaddamar da sabbin motocin taksin ne masu amfani da hasken rana guda 10 kawai domin soma amfani da su a garin Makurdi da ke babban birnin jihar. Ga rahotonsa.
Kamfanin zuba jari da raya kaddarori na jihar Benue ne ya kaddamar da shirin a wani mataki na sauwaƙewa jama'a matsaloli da suke fuskanta a fannin sufuri. Kuma manajan daraktan kamfanin zuba jari da bunƙasa kaddarorin jihar ta Benue, Raymond Asemakaha, ya ce gwamnatin jihar ta bullo da shirin sufurin ne a wannan karo domin samun sabbin hanyoyi na kuɗaɗen shiga baya ga samar da guraben aiki wa ƙalla mutum 500,000. Yana cewa,
What we are trying to do,
abin da muke ƙoƙarin yi a yanzu shine samar da sabbin hanyoyin gudanar da sufuri cikin sauƙi wa jama'a baya ga rage gurɓacewar yanayi daga irin hayaƙi da motoci ke fitarwa yau da kullum. Kuma sabon shirin sufurin zai kai ga masu buƙatar shiga motocinmu da su biya ₦200 ne kawai zuwa 300.
even 200 naira, 300 naira, you can also get our service.
Wannan shiri na sufuri da zai samar da sabbin motocin tasi masu aiki da hasken rana ya zo ne a daidai lokaci da jama'a ke korafi kan tsadar kuɗin shiga mota. To ko ina martanin al'ummar Benue kan sabon shirin na sufuri? Garba Japan Ibrahim shine shugaban ƙungiyar masu motocin sufuri na jihar Benue.
Zai kawo ci gaba ga sauƙin al'umma, zai kawo sauƙin rayuwa, saboda jiha ne na ma'aikata, ba ƙaramin sauƙi zai kawo musu ba na tafiye-tafiye da wasu abubuwa.
Kasancewar motocin na tasi za su riƙa amfani ne da wutar lantarki wajen samun caji, wasu jama'a na gani cewar matsalar wutar lantarki a Najeriya ka iya janyo koma baya ga wannan shiri. Alhaji Shehu Tambaya wani ɗan siyasa ne a jihar Benue na da wannan ra'ayi.
Idan motar nan tana amfani da wutan NEPA, ana cajin wannan batir. To zaka duba ka gani mutane nawa ne a ƙasar nan ko mutane nawa ne a wannan jiha wayan su yana kwana babu caji saboda al'amari na maganar wutan NEPA. Talaka bai iya kwana da wutan NEPA, bai iya samun wutan NEPA na awa 5 ko awa 10 ba.
A ce an yi mota saboda shi ya samu sauƙin rayuwa, ba mu yadda an yi wannan abin saboda talaka ba.
Jihar Benue ce ta farko a Najeriya da ta bullo da wannan sabon tsari na sufuri. To koya masharhanta ke kallon wannan shiri? Bashir Shu'aibu Jibrin mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
In ka duba ƙoƙarin da ita gwamnatin Benue ta yi na kawo waɗannan motoci masu amfani da wutar lantarki, ya taimaka matuƙa gaya. Muna goyon bayan gwamnatin jihar Benue, kuma muna kira ga sauran gwamnoni a Najeriya, musamman gwamnoninmu na arewacin Najeriya, su yi ƙoƙari su ga sun yi wani abu da zai kawo wa talakawa sauƙi.
Bincike da na gudanar ya nuna cewar motocin idan sun yi caji za su iya tafiyar da za ta kai tazarar kilomita 500 a lokaci guda kafin cajin ya ɗauke. Kuma zuwa yanzu an rigaya an buɗe wurare da motocin da su riƙa samun caji a gidajen mai da ke birnin Makurdi da ma wasu birane a jihar ta Benue. Abdullahi Mai Kurgui, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To labaran da rahotanni na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Da a jihar Tawa da ke jamhuriyar ta Nijar, ƙungiyar malaman kiwon lafiya a sashen Musulunci da wani zaman taro tare da takwarorinta na tarayyar Najeriya da nufin faɗakar da al'umma kan muhimmancin magunguna na addinin Musulunci da ma kiwon lafiya a kan tafarkin addinin Musulunci baki ɗaya. Daga jihar ta wakilinmu Isu Mamman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu masana kiwon lafiya a sashen Musulunci daga tarayyar Najeriya ne suka kawo wani rangadi a jihar Tawa, inda suka gudanar da wata lakca tare da jami'an kiwon lafiya da shugabannin tsangayoyin horas da aikin koyon likita da ma malaman Musulunci da zumar ƙara wa juna sani dangane da gudunmuwar Musulunci ga sashen kiwon lafiya. Abdulrazak Musa Masallaci da ke zama magatakardar ƙungiyar reshen jihar Tawa ya yi ƙarin hasken zaman taron.
Lalle wannan ziyara babbar ziyara ce ta malamai uku wanda kowa ya sani, wannan hararrun malamai ne wanda Allah ya ba su basira. Kuma to wannan ziyara ta yi, amma kuma malamai musamman masu karatu ɓangaren likitoci da ma likitoci masu aiki suna buƙatar a yi musu fatakarwa bisa aikinsu kuma da yake da alaƙa da addinin Musulunci, da wanda ke aiki gidan likita zai samu kuzari.
Ƙasar ta Nijar da yana da yawan musulmai, inda kusan jami'an asibitin duk musulmai ne. To ko ne tasiri wannan faɗakarwar za ta yi ga malaman da ɗaliban a fannin kiwon lafiya? Yahaya Yakuba jagora ne a wata tsangayar horas da aikin kiwon lafiya, yana mai cewa.
Gaskiya mun samu darussa mu kanmu ma jagororin darussa irin waɗanda zan ce duk wanda likita ya same su za su taimaka sosai sosai ga yadda zai tahiyar da aikin shi matsayin shi na musulmi. Kuma sun buɗe muna hanyoyi wanda in mun bi su, ga matsayinka na musulmi ya zaminta kai kana cikin waɗanda za su ƙwazo akan ƙwarewa don a ceci al'umma. To kaga wannan gaskiya ba ƙaramar sa'a muka yi ba da waɗannan malaman suka zo suka tunatar da mu ga abubuwa. Idan aka haɗa su, to sai a samu likita wanda ingantacce ne, ƙwararre, kuma wanda al'umma za ta amfani da shi.
To ko baya ga jami'an kiwon lafiya na gwamnati da masu zaman kansu, a 'yan shekarun baya bayan nan an samu bullar wani samfarin masu ba da magani domin waraka. Malam Hassan Akadi na ɗaya daga cikinsu.
Magunguna ne waɗanda ana samun waraka a cikinsu da izinin Allah daga cututtuka daban-daban. Magunguna na waɗanda suna da tabbat kuma suna da tushe, suna da asali. In dai mutum ya yi karatu na gaskiya game da sha'anin magani, to za ka iske akwai hanyoyin da ake bi domin a samu waraka.
Bisa ga dukkan alamu, wannan lakcan da masana suka yi ta wuni ɗaya za ta taimakawa mahalarta taron wajen inganta aikinsu, in ji Abdulrazak Musa Masallaci.
Insha Allah in dai ɗaliban ilimi, ɗaliban makaranta da ma'aikatan likita in dai sun yi aiki da shi, za a samu canji wanda kowa yake nema insha Allah rabbi.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Uganda, inda a yayin da dokar haramta auren jinsi ke cika shekaru 2 da kafuwa a cikin wannan wata a wannan ƙasa, wasu iyayen mata sun fito da wani sabon yunkuri na kare 'ya'yansu daga tasirin dokar da ma ɗaurin rai da rai wanda ake ƙaƙabawa duk wanda aka samu da aikata laifin auren jinsi. Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya duba mana wannan batu ga rahotonsa.
Shekaru 2 bayan da Uganda ta zartar da dokar da ta haramta luwaɗi da maɗigo, a bayan fage wasu iyaye mata sun zaɓi goyawa 'ya'yansu da ke wannan ɗabi'a baya. Hakan ya zama bambara kwai domin a Uganda, ƙasar da duk wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗan luwaɗi ko maɗigo zai iya fuskantar ɗaurin rai da rai ko kuma kisa. Waɗannan iyaye mata na tsayawa tare da 'ya'yansu masu auren jinsi, suna zaɓar nuna wa 'ya'yansu soyayya maimakon tsoro.
Duk da haɗarin da ke tattare da hakan. Mama Joseph tana cikin waɗannan iyaye. Ta shaida wa wakilin DW a Uganda cewa ɗanta bai taɓa barin ƙasar ba. Mutane suna cewa ɗabi'un auren jinsi ba na Afirka ba ne, amma a cewar wannan mata, ta ce ba da talabijin ta ƙasashen waje ta raini ɗan nata ba, a cikin gida Uganda ta raine shi. A taƙaice dai kalaman Mama Joseph na ƙalubalantar wannan tunanin da ake da shi cewa luwaɗi da maɗigo ɗabi'u ne da suka fito daga ƙasashen yamma, amma kuma wannan matsaya tata ta janyo barazana ga rayuwarta daga al'ummar gari da galibi ba su amince da wannan fahimta ba. Sai dai matar ta ci gaba da kafewa kai da fata kan matsayarta, tana kare ɗanta mai harkar ta auren jinsi ko kuma LGBTQ. A wasu gidaje a Uganda labarai makamantan haka na ci gaba da faruwa.